Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Garba. A'a, Malam Garba, kashe kanka za ka yi?
Allah kai shi kai kawai kundumi.
A'a, kar ka kashe kanka, Malam Garba. Me ya zafi?
Haba. Ni yanzu har sai an tambaye me zafi a garin nan? Dan girman Allah ni ka bar ni in kashe. Wallahi tallahi. Allah wannan samu samu in kashe kaina kawai in huta.
Yanzu abin da za a yi. Sauko Komai ya zafi maganin sa Allah.
Kawai samu.
Ko kuma ka dai san duk wanda ya kashe kansa dan wuta ne ko?
To ai na ga na yi kalmar shahada.
To idan wannan kalmar shahadar da ka yi ita ce za ka sa ka mutu ka je lahira, to da kowa ya mutu. Gwanda ka haƙura da azaba da kake da duniya da ka je lahira ka tabbata ka san me ake tararwa a lahira? Kwance ka sauko, ko ma me maganin sa Allah, duk abin da ya zafi maganin sa Allah.
Ai ko sai dai duk sai mutum ya ɗauko dalili zai ɗau mataki rayuwarsa ta setu ta kyau sai a zo a
Ok, kashe kan naka shine setuwar rayuwarka. To kashe, kashe, mu za mu biyo ka.
A to ai ka ce ban san me zan tara a can.
Wuta ce, wuta ce, kana kashe kanka wuta ce. Da a ce kowa in ya kalmar shahada ya kashe kansa daɗi yake ji, da tuni baka zo katar da mutane ba. Sauko, sauko.
Ni wannan yar mata ce, wannan yar mata wallahi ta Zai sanar da tuna yar matan nan wallahi sai yanzu.
A'a. Malam Garba.
Sai yanzu kamar mutuwa za ta.
Malam Garba, duk wannan kuka da zuwa ka zo ka yi shirin da ta yi kanka duk ba shine maslaha ba. Tun farko auren da kai akwai kuskure.
A to ni ba sai mun fita tana ɗan ɗafa. Sai mun fita tana ɗan ɗa. Sai a zo mun da A ban ni to ni ba ɗa ta ce ba.
Ka taɓa ganin sa? Kun gana da magabatanta sun gaya ma adadin shekarun yaran? Ka yi auren nan bisa kuskure.
Wallahi tallahi.
Sannan aure kai kawai na buƙatar kanka. Gashi irin matsalar ka zo ka sa kanka kana neman kashe kanka. Me gari yawa yanzu in ka kashe kanka, ka san me zaka bari a baya? Komai zafi maganin sa Allah, ka yi haƙuri, ka fawwala wa Allah, a ci gaba da addu'a, Allah zai zauna da kai lafiya da iyalinka. Shi kuma yaro tun da an riga an zo da shi, ka ci gaba da riƙe shi.
Waye?
Lada za ka samu.
Waye wai? Ni wallahi na fara da yaron nan Allah.
To bari in gaya ma wani abu da baka sani ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riƙe dan wani ya ba shi tarbiyyar da ta kamata, to Ubangiji subhanahu ta'ala ya ma kyakkyawan tanadi a lahira.
To kuma he dan iraga ya hana ni rawar gaban hantsi. He dan iraga ai ba hana he abinci ne ba ko? He ni kuma yayi izo komai ya hana ni. Haka ake yi?
To ka ware mai ɗaki ya zawo waje ko kuma ka ware mai ɗaki. Dan ba zai yi inda kake shiga da iyalinka ya dinga shiga ba.
Ai ko kaga wannan magana taka yanzu yanzu zan je in same ta.
Shine maslaha. Saboda ɗan da ka haifa a ciki ma akwai adadin shekarun da aka ce ka haramta mai shiga ɓangaren iyalinka, bare kuma ɗan da aka zo ma da shi ka ware mai ɗaki ko a waje ko kuma ya koma ɗakin shi daban.
Kaga farko da kace fa in sako daga kan igiyan nan na zata rashin ƙauna ne yasa kace in sako.
A Malam Garba, an daɗe ana rayuwa a wannan ƙauye kuma a ce rashin ƙauna.
Yanzu yanzu zan je in same ta.
Yawwa, shine dai maslaha.
Gaya mata kawai wannan yaro ga abin da za a yi, ga tsarin da za a bi, kawai a ba huta.
Shikenan, dama mu je, ni ma zan je gidan malima.
To shi ke sai mu fita.
Ƙarfan kafa ya birin.